Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Namiji Ƙudan Zuma. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Ƙudan Zuma ya ƙunsa. Namiji Ƙudan Zuma, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, Maman Khalid, yau dai ga ni karkicin. Duk maganar ya ɗauke sakamakon ido huɗu da suka yi da Samat. Don haka ta yi kicin-kicin da rai, yayin da ta ji a ranta kamar ta juya ta koma. Sai dai ta san idan ta koma, Anty Dina ba za ta taɓa jin daɗi ba, tunda sun riga sun yi da ita yau za ta zo. Sannan kuma tana yawan yi mata ƙorafin rashin zuwanta, wanda hakan yana da nasaba da yadda ta yi masifar tsanar Samat ɗin. Oyoyo Momi. Yaron Anty Dina da ya fito yanzu wajen daɗin sai ya ƙwala ihun murnar ganinta. Saurin durƙushewa ta yi ganin ya yo kanta da ɗan gudunsa. Ai kuwa yana zuwa ya faɗa jikinta, ta rungume shi tsantsan a jikinta tana mai jin daɗin ganinsa. Ita ma cikin murnar ganinsa ta ce, "Oyoyo my boy, ina mamma?" Bai ba ta amsa ba ya ce, "Mommy tana sama." Ya tambaye ta cikin tsattsamar Hausar da bata gama kama bakinsa ba. Murmushi ta yi ta ɗan ja kumatunsa ta ce, "Kai my boy, mai yasa ba ka mantuwa ne?" Ta faɗa tana ɗebo alawa a cikin jakarta ta miƙa masa. Karɓa ya yi da murnar sa, "Na gode my mom," ya faɗa yana barin wajen da gudu. Yayin da ta bi shi da kallo har ya haye jikin dadinsa, wanda tun shigowar Sahana yake bin ta da wani mugun kallo. Suna haɗa ido ita ma ta galla masa harara. Karaf sai a idon Dina wacce ta fito yanzu. "A'a Sahana, ba na son iskanci, me ya haka? Wai Daddy sa'anki ne da kika yi masa irin wannan rainin?" Ita ma saƙon hararar ta aika mata kafin ta saki wani mugun tsaki ta miƙe da sauri ta juya. "Suhana, Suhana, Suhana." Dina ta bi ta da sauri tana kira har da ɗan gudunta. "Suhana, don Allah kar ki tafi." Dina ta fara da ɗan sanyin jiki. Cak Sahana ta tsaya tana goge hawayen da ya zubo mata amma ba ta juyo ba. "Haba Suhana, mai yasa kike haka ne? Duk kin bi kin canza hali, sam raina babba ba halinki ba ne. Mai yasa yanzu kika canza haka da yawa?" Kuka ta fashe da shi ta ce, "To anty, me na masa da zai riƙa hantara ta yana min kallon tsana da harara?" "Ba hararki yake ba Suhana. Abin da mutane suke zargin ki da shi shine shi ma yake tunanin hakan. Sam baya jin daɗin yadda mutane suke yamaɗiɗi da ke akan abin da ba haka ba ne." Kafe ta tai da ido tana kallon ta yayin da wasu irin hawaye masu mugun zafi ya zubo mata. Ta ce, "Anty, ke ma zargina kike?" Girgiza kai Dina ta yi ta ce, "Ko kaɗan ba na zargin ki ‘yar uwata, tun da nake da ke ban taɓa ganin wani abin asha a tare da ke ba. Don haka ban taɓa zargin ki ba Suhana. Amma kin san cewa dole zargi ya hau kanki a bisa abubuwan da kike aikatawa. Ai ke ma kin san dole ce ta sa ni hakan, ba ni da yadda zan yi. Ina sama wa kaina natsuwa ne, amma wallahi ba na aikata wani mugun abu." "Na sani Suhana, amma don Allah ki riƙa taka tsantsan da rayuwa, saboda kin san yanzu kiwon mutum ake." "Na ji kuma zan kiyaye," ta faɗa tare da shafar fuskarta. Ta ce, "Ni zan wuce anty." "Au, ba za ki shiga ba?" "Eh." "Mai yasa?" "Saboda na tsani Samat kuma ba na son ganinsa." Murmushi Dina ta yi ta ce, "Suhana kenan. Ke dai wallahi rigimar ki yawa ne da shi." Ita ma murmushin ta yi ta sumbaci hannun yayar tata ta ce, "Sai an jima anty." Ita ma hannu ta ɗaga mata jikinta a sanyaye a ranta tana yi wa ƙanwar tata fatan samun sassauci a bisa matsalarta. Sanda ta koma ɗakin tuni Suhail ya yi barci a jikin dadinsa, wanda ya yi kicin-kicin da rai. Yadda ya haɗa ran nan ta san saboda ganin Suhana ne, don haka ta ɗan saki murmushi ta ƙarasa ta shige jikinsa.
Tana kafe shi da kallonta mai sanya masa natsuwa da gusar da duk wani fushinsa. A sanyaye ya ce, "Ki hana ta zuwa gidan nan, ba na son ganinta." Kallon da ta yi masa shi da kansa sai da ya ga rashin dacewar maganarsa. Ko ba komai Sahana 'yar uwarta ce kuma jininta. Bai kamata ya riƙa nuna mata tsana ƙarara haka a gabanta ba. "Wa fa? A kan wa kake magana?" Ta tambaye sa fuskarta ɗauke da wani murmushi mai ciwo. Rungume ta ya yi ya kasa ce mata komai domin tun da wuri ya gano kuskuren shi. "Don Allah ka sassauta mata, ka daina nuna mata ba ka son ta. Saboda idan babu ni ita ce za ta maye maka gurbina." "Allah ya sawwaƙe min," ya faɗa tare da hankaɗe ta daga jikinsa. Ta yi wani irin baya za ta faɗa kan tsohon cikin da ke jikinta. Cikin wani irin zafin nama ya fizgo ta ta dawo jikinsa. Kafe shi ta yi da wani irin kallo kafin ta fizge jikinta ta tashi ta bar shi a nan. Ya ƙure ta kenan, ya ayyana hakan a ranshi, take ya durƙushe a nan tare da dafa kansa. Cikin takaici, sam Dina ba ta ganewa. Ba ta san wace ce Sahana ba, ba ta san tantirancin Sahana ba. Shi ya sa har take iya fushi da shi a kanta. Tun da yake bai taɓa ganin mara mutuncin yarinya sama da Sahana ba, bai taɓa jin tsanar mutum kamar Sahana ba a rayuwarsa. Ya jima sosai a wajen yana saƙa da warwara. Ni ko ina fitowa daga gidan Anty Dina, na sa wa raina cewa ni da gidanta har abada, saboda ba na ƙaunar ganin Samad ko kaɗan a rayuwata. Ta faɗa tana hararar gidan kamar gidan ne ya yi mata laifin. Kanta tsaye gidan su Samir ta nufa. Yana ganin ta ya tare ta cikin farin ciki ya rungume ta tsam a jikinsa. Yana sakin wata ajiyar zuciya. "Sahana, jiya kin bar ni cikin tashin hankali da damuwa. Don Allah Sahana ki taimaka ki aure ni, wallahi zan yi miki duk abin da kike so." Ƙwace jikinta ta yi daga nasa tare da galla masa wata ƙatuwar harara ta ce, "Amma ba ka da hankali sam. Sau nawa zan faɗa maka cewa babu aure a tsakaninmu? Wannan ya zama na farko na ƙarshe da za ka kuma yi min zancen wani aure. Idan ba haka ba to wallahi sai na yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninmu, ka ji na faɗa maka." Ta ƙarasa tana kuma galla masa wata hararar da ta fi ta farko, tare da sakin wani mugun tsaki. Ta zari mayafinta da jakarta da ya yasar mata a nan gefe ta yi gaba ta bar shi dafe da kai. Allah ya sani yana ƙaunar yarinyar, sai dai ya rasa dalilin da ya sa ko da wasa ba ta ƙaunar ya yi mata batun aure. Bai san dalilinta na yin haka ba, ko kuma shi ne ba ta ƙauna? Ita ko Sahana tana fita a gidan wayarta ya yi ƙara. Ta yi saurin ɗaukowa a jakarta tana dubawa. Ta ga Hajiya ce mahaifiyarta, sai da gabanta ya faɗi. Sai kawai ta ƙi ɗagawa ta maida wayar jakarta bayan ta saka ta a silent. "Soha, Soha!" Ta tsinci muryarsa daga bayanta yana kiranta da sunan da ya saba kiranta da shi. Sai da ta daidaita natsuwarta kafin ta juyo fuskarta a ɗinke babu alamun wasa a cikinta. Sam ba ya fushi da halinta, haka nan Allah ya jarabta masa wata fitinanniyar sonta. Sai da ita kuma sai jan sa take a ƙasa iya son ranta. Sai ya yi sa'ar gaske sannan za ta kalle shi har ta tanka masa. "Hajjajuna, daga ina haka?" Hararsa ta yi ta ce, "Daga inda ka aike ni malam, ban guri na wuce." Allah ya huci zuciyar sarauniyar kyawawan matan duniya. Ba ta san sanda wani murmushi ya ƙwace mata ba, sai dai ba ta yi ba, ta bar shi a zuciyarta. Haba kyakkyawata, masoyiyata, bugun zuciyata, abar alfaharina. Tun da nake, ban taɓa ganin matar da yanayina yake sauyawa ba idan na ganta sai ke. Ke ce wadda idan ban gan ki ba nake kasancewa cikin damuwa da tunani. Ke ce farin cikina, don Allah Sahana ina roƙon alfarma ki taimaka ki tsaida ni a matsayin mijinki. Za ki yi farin ciki, za ki yi alfahari da kasancewa na mijinki abin alfa. Dakata malam don Allah. Ta faɗa cikin ɗacin rai da wani mugun baƙin ciki. Haka sauran ma suke faɗa mata, haka suke ririta ta, su tattala ta, su nuna wa duniya babu kamar ta. Su riƙa ambatar ita ce duniyarsu, sai dai kuma da zarar ta shiga gidan ta zama nama, ta zama wata irin baiwa mara gata da 'yanci. Ita ko me za ta ce da maza? Jin hawaye na shirin sauko mata ya sa ta yi saurin juya wa Khalil baya. Ba ta so ya ga rauninta, ta yi alwashin babu wani ɗa namiji da zai ƙara ganin rauninta, bare ya mai da ita garai-garansa.
Takawa ta fara yi cikin takunta mai tafiya da imanin duk wani ɗa namiji da ke taƙama da isasshiyar lafiya. Kafe ta da ido Khalil ya yi yana ƙare mata kallo, yayin da zuciyarsa yake wani mugun bugun damuwarsa, fargabarsa, tashin hankalinsa. Sahana ta ce ba ta son sa, ba za ta aure shi ba. Wannan ranar ya tabbatar sai dai ya tsinci kansa a gadon asibiti, don ya tabbatar da cewa zuciyarsa ne zai buga kowa ma ya huta. Yana ci gaba da kallonta da mamakinta har ta ɓace wa ganinsa. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke ya ɗaga hannunsa sama. Allah ka mallaka mini wannan baiwar taka ba don ni ko halina ba, ba don na isa ba, don fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ta ji kalaman Khalil sun ɓata mata rai. Wai me yasa maza suke haka ne? Me yasa suke da son kansu? Tana mamakin yadda mayaudara da son zuciya yake tasiri a zuciyar mata. Tana tausayin duk wata yarinya da take rawar kai a kan wani ɗa namiji, wanda ba su san cewa duk ɗaya suke ba, duk kura ne da fatar akuya. Uku fa, uku fa, uku, ta faɗa tana ƙara maimaitawa, tare da ɗaga 'yan yatsunta guda ukun. Sai kuma wasu irin zafafan hawaye suka zubo mata. Allah ka duba ni, Allah ka zama gatana. Allah ka zama gatana, Allah ka zama gatana. Haka ta riƙa maimaitawa cikin wani irin fitinannen kuka. Kasa zuwa inda za ta tai kawai ta nufi gida, duk da kasancewar ba ta so komawa gidan a wannan lokacin ba, saboda gudun abin da za ta tarar a gidan. Tana shiga babban falon ta ci karo da Hajiya wacce take zaune a kujerar da ke kallon ƙofar shigowa. Ido huɗu suka yi da Hajiya, wacce ta kafa Sahana da ido, wadda har lokacin idanuwanta ba su daina tsiyayar da ruwan hawaye ba. Wani irin mugun faɗuwa gabanta ya yi ganin irin kallon tsanar da mahaifiyarta take mata, wanda yake haddasa wa rayuwarta baƙin ciki da tashin hankali, wanda ya sa sam take jin zuciyarta babu daɗi. Har ta ji gwanda ta bar gidan ko za ta samu sassauci a bisa halin da take kasancewa a ciki, duk kuwa da kasancewar halin zargin da take kasancewa a idon iyayen nata. Sumsum ta yi za ta wuce. Wata uwar tsawa da Yaya Malik ya buga mata ba ta san sanda ta tsinci kanta a gabansa tana hawaye ba. Daga gidan uban wa kike? Ya tambaye ta cikin ɗaga murya. Cikin inda-inda ta ce, gidan Anty Dina. Ƙarya kike munafukar banza, daga dai yawon iskancin da kika fi ƙwarewa a kai kike. Ita ko Sahana wani mugun kallo ta watsa wa Yaya Malik ta ce, na san abokinka kake tayawa ƙina, ba za ka taɓa burge ni ba sai ka taya shi kun haɗu kun haƙa rami kun binne ni da raina. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.